Shagon 'yan sanda akwai Alhaji Faruku na birnin Kebbi, ƙungiyar birnin Kebbi, wanda ya turo da 10,000 ya ce a baka. Sannan akwai Awwalu na garin Jagindi, jihar Jos, shi ma ya ce a baka 5,000. Wayannan bayan Allah, me zaka ce musu?
Gaskiya ina gode wa Faruku, na gode, na gode. Allah ban mu soyayya mu tsakanin ni da ku gaba ɗaya. Allah ƙara zumunci. Gaskiya na gode da wannan kyauta da kuka yi mu.
To Ali Faruku ƙungiyar Jos a ƙungiyar wato birnin Kebbi, saƙon ya zo gurin Bagon 'yan sanda kuma ya ce ya gode, ya gode, saboda tuntuni da ka turo da saƙon baya nan, amma gashi Allah ya da shi. Yawa ya ce ya gode. Awwalu Jos Jagindi, harkar gwari da gwari, dan garin Jagindi, ya Bagon 'yan sanda ya ce ya gode.
A Wal Jos, ina godiya, ina godiya. Allah ban mu tare. Na gode da wannan kyauta da kai min, na gode.
To masu kallon mu, muna sai da maganin sanyi da maganin basu da shaddodi da takalma, ku biyo mu ya take da shi da shagon bare-bare. To
Naira 10,000 ɗin ba. Eh? Shi da wa? Ya dan masa mana, ya dan masa. Ba yana ganin ƙoƙarin da yake ba. Yawwa. Ta. Ɗauri.
Ga shagon bare-bare nan da yana shan soɓo rodo. To ga nan ba. Ya fesawa automaman soɓo rodo. Ya zazzaga shi ma a jikinsa. Wanda gashi nan ba mu san me ya shawo a cikin soɓo rodo nan ba. Wallahi ya fesawa automaman soɓo rodo wanda shi ma ya fesa a jikinsa. To mun da abin shagon bare-bare, ka fesa a kai ka fesa ma. To abin da ya same ka zai same shi kenan. To gashi nan ne. Ta shagon bare-bare, shagon bare-bare gashi nan. To shagon bare-bare ba a ƙasan takalmi ya ɗauko shafa a hannunsa ya lasa kai. To za mu ga yadda za a wannan dambe. To
Gyara mai wannan sai ɗore wannan da kyau. Ɗaure masa. Ɗaure mai wannan da kyau.
Gare.
Turmi ɗaya muna ganin a fesa a sha ruwa na masa da sha ruwa sai a samu gurin sai a wani dambar.
Gare nan banna, gare nan banna masu kallon mu. To shagon bare-bare da shi da autan mamma, autan mamman da shi da shagon bare-bare. Gare nan banna. Musa na Garba maganin babban sa, ga gwanin ganin autan mamman fa. Alhaji Basiru mai rago Abbato Lagos, ga gwanin ganin autan mamman fa. Usman mai kifi Abbato Lagos, ga gwanin ganin autan mamman fa.
Talata. Yau aka sawa autan mamman rana ta aurensa Januwari. Yau aka samu ranar ɗaurin aurensa Januwari. Yau aka samu ranar ɗaurin auren kuma mu yawa kuma haka.
Fa.
Wallahi, yau aka samu ranar Januwari.
Gashi nan za a tuwo mu gama. Ya tsaye. Bara-bara fa ya ƙi towa, yana ta zai tsigar hannu. To gashi nan dai. Gashi nan dai. Ga dai nan banna. Autan mamma da shi da bare-bare. Ga nan dai. Autan mamma. Shagon bare-bare. Allah la ilaha illallah. Autan
Yanzu gangara baka dama dan sanyin na dan moye tun yana rayuwa tai mun yi baki baki da ni da dan sanyin na kai.
Bare wanda sai da ya kobo ya jiyo ya zo a ta Mamman ya samu shagon bare wallahi. Wa iyazu billahi fa. Alai Basir mai rago, gwanin ka yayi mugu banna. Musa ya gaba maganin babban sa, gwanin ka yayi banna. Usman mai kifi abu tole ga gwanin ka yayi banna babban banna. Alhaji baban gida a saba a bari, gwanin ka wallahi ya lanta yadda shi ga can ana neman ransa. Wa iyazu billahi Bashir SD, wallahi gwanin ka yayi mugu banna, Allah ke. Ga dai dabban nan fa an gama, ga shagon bara-bara ana neman shi. Ga dai shagon bara-bara nan, wallahi da alama shagon bara-bara ai bai dawo ba, saboda shagon bara-bare sai da ya wani kobo ya rawo wallahi ya faɗi. Kai, Allah dai kiyaye dan ba kyau. Halallahi kai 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 kai, Allah kiyaye. Shagon bara-bara ba ai yanzu ba bai dawo ba fa. Wallahi gashi nan ya zuba soɓororo, amma ina ya kai ya ce bai dawo a idan ba, wai bai sani ba. Ko gaya masa ya faɗi mana. Subhanallahi, ga dai hancin sa dan jini zuba kawai yake a ciki, amma ce yake a dawo fa. Wa iyazu billahi, wallahi gashi nan na gaya muku fa, shi fa bai san ma me aka yi ba, ina ji ba mamaki bai san me aka yi ba, Allah ke. Gashi nan fa jini zuba yake har yanzu.
Autan Maman ya samu dambe fa. Kai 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 kai. To ga dai Bago 'yan sanda nan fa ya ɗora hannun sonda a yau muke sa ran Bago zai fara wasa. Masu kallon mu ga dan bana. Masu kallon mu ga dai dan bana. An taka tsakanin Bagon Shagon 'yan sanda, wato da shi da Adamu Bagon Dage.
Ga dai lambar nan masu kallon mu, Bagon 'yan sanda fa ya dawo da zafin sa ba. Wallahi ga daga farawa ya fara kai hari mai kyau wanda Adamu Bagon Dage gashi nan, Bagon 'yan sanda da shi da Adamu Bagon Dage, Bago da Bago ne. Bagon 'yan sanda fa ya daɗe baya damban nan, amma gashi yau ne damban sa na farko. Gashi nan Gashi nan dai Bahago fa, kun san dama mai zuciyar damban ne. Wallahi mai zuciyar damban ne. A yau gashi nan. Gashi nan ya dawo, amma wallahi damban yake yi bi yake ana guduwa. Alhaji Basiru mai rago Abato Lagos, gwaninka gashi nan ya dawo da ƙarfinsa ba. Usman mai kifi Abatuwa, ga gwaninka nan da fatan baka bashi kifi ya ci ba. Gashi nan dai ayya. Ya laifi da bari wato babu 'yan sanda ya kawo Femi mugun naushi da ya raba wannan dambe. Ga babu 'yan sanda nan fa ya dawo da zafinsa, shine mai ke ƙara kama wannan dambe. To wannan dambe ya isa turmi ɗaya wanda ake da abago. To wanda Adamu ya ce ya ji ciwo na ji a hannu. Ga damban autan Mamman nan yanzu haka za shago abucin gamfa mugun damba suke da shi da Jiniyo. Ga damban za a taka kuma tsakanin shagon bawo shagon 'yan sanda dai again, wato da shi da gaba bakwai baya bakwai. Amma wanda muka ga cewar Allah san shagon bago 'yan sanda ya ce wallahi bai za a yi ba sai dai a yi da shi. Ya ce
Gwada ka ba su ₦5,000.
Allah san ya zo ya karɓi damban.
Kai, babu tara dawo. Kai, Alasa, kana so ku shiga da kai? Kana so? Kana so ku shiga da kai? Kana so? To fito waje. Babu yan sanda. Dawo.
Alasan ya tsaya tsayin daka ya ce shi ba za a yi wannan dambe ba sai da shi za a yi. Saboda yaro ne wanda aka haɗa shi da shi, to shi kuma gaba bakwai baya bakwai tsuma yake, wato zai iya bige bagon 'yan sanda. Wanda ga bagon 'yan sanda nan yana ɗaure hannunsa, wanda a yanzu da za su yi da gaba bakwai baya bakwai.
Kashe shi, baby, ka samu su mafi. Bar shi. Je ku je ku je ka saka kai ma jika. Ba da kuɗi na.
To wannan dambe ma ya mutu da kansa. To amma buga dai damben nan za a buga shi. Bago gaba bakwai baya bakwai da shi da wato bagon 'yan sanda. Da Alasan ya ce ba za a yi da mai gidansa ba. Wanda bagon 'yan sanda dai a tarihinsa 'yan sanda ba shi ba a tare mai dambe. To amma dai gani shi Alasan ya ga dai damben nan. Gaba bakwai baya bakwai. Ga yi nan dai. Ga shi nan bagon 'yan sanda ba shi ne ma yake kai kora ba, ga nan dai bagon 'yan sanda ba, ga shi nan dai. Ga dai nan gaba bakwai ya yi kuji ya yi rawa bai waɗa amma bai faɗi ba. Ga shi nan dai made in daɗin ma ga shi nan. Ga shi nan dai. Ga dai damban nan. Ga shi nan dai. Ga shi nan dai. Wallahi ga shi bagon 'yan sandan ma damban suke da shi da yaran. Ga shi nan dai, ga shi nan dai. Wanda ga dai damban nan an ƙara komawa. Alhaji Baban Gida Asaba a bari ga gwanin karen bagon 'yan sanda ya dawo dambe yau damban sa biyu. Usman Mai Kifi Abato Lagos. Ali Basiru Mai Rago Abato Lagos. Ɗan mutanen Silamaye, Sileme, Sileme take ko Silamaye to. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan masu kallon mu. Musu kallo YouTube ya kawo muku wannan dambe. Ali Bashir SD. Ga dai damban nan.
Ga dai damben nan.
Wallahi kana kuta, hankali da fari, wallahi ba hankali da fari in za ka kusa, eh, san yadda za ka yi ka kusa, kada kuma a buge ka. Wallahi a kusa haka take. Lamba bakwai.
Ga dai damben nan.
Lamba bakwai ba bayan
Jiya ba yau ba.
Su da bayan sarkin samarin Zamfara da kewaye a nan da azumi ya zama karan gashi na ana ɗauki wannan. Allah ka ba bayan Musa.
Ga dai damben nan.
Ba bayan sanda na nesa na kai kallo haka take. A yi tare a nan layi, a nan layi, yanzu za a yi wallahi, yanzu za a yi. Ya ce biya waya, ya ce biya waya. Mai anguwa hankali shi ya tashi wallahi, mai anguwa sabon gari hankali shi ya tashi.
Yawa wallahi bago ga nan, ga nan dai, ga nan bago yan sanda. Wanda bago ya kai shi gindin igiya, wanda bago yan sanda dai ya ba mutane mamaki a wannan dambe nasa, wanda ana ganin cewa ba lalle ba ne ma ya iya wannan dambe, amma wallahi gashi nan shine yake kora gaba bakwai baya bakwai har gindin igiya a wannan dambe. Bagon yan sanda dai ya yi ƙoƙari. Wanda suka ba da sako na bagon yan sanda a yau, insha Allah rabbi yanzu in ya fito za mu yi bidiyo a wannan sako.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoyanmu na faɗin duniya, alhamdulillahi, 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 ba abin da za mu ce muku sai godiya. Mun gode Allah kuma mun gode muku. Ga abokin aiki na injiniya Jamil Inuwa Manumfashi wanda muke tare da shi, ga Malam Nura Ibrahim Bebe shi ma wanda muke tare da shi ma yana ɗaya daga cikin ma'aikaci na cikin gidan wannan TV. To alhamdulillah, yau babban abin farin ciki da na zo muku da shi, da farko bari in fara ɗauko muku ga kyauta da gudunmawa ku da taimakonku da agajinku wanda Allah ya sa a yau wato a YouTube suka donka min kyauta na subscribers ina ya je 100,000, suka kawo min wannan wato silba kamar yadda kuke kallo. Saboda haka ga abokanan aikina su ma suna taya ni murna da wannan silba. Injiniya, riƙe wannan silba, me zaka ce wa wato mabiya wanda da ƙoƙarin su muka samu wannan abu?
To, assalamu alaikum Mabiya, farko dai sunana Injiniya Jamilu Inuwa Malumfashi. To alhamdulillah, yau muna cikin farin ciki kasancewar wannan babbar kyauta da YouTube suka ba mu sakamakon mun kai 100K subscribers Daga America kai tsaye.
daga America.
Kuma wannan ba ƙoƙarin ba ne, ƙoƙarin ku ne, saboda dalili kuke bin mu kuma kuke kallon abin da muke ɗora, kuke goyon bayan mu. Hakan yasa muka kai wannan matsayi har muka samu wannan. Ba abin da za mu ce sai mu ƙara yi ma Allah godiya, kuma muna gode muku da ku ci gaba da bibiyan mu, kuma ku yi subscribing, ku rinka ci gaba da sharing ɗin bidiyon da muke ɗora muku. Kuma again, ranar Lahadi in Allah ya ba mu aron rayuwa, 24 ga wata za a buga damben mota final da ake yi a halin yanzu.
24 ga wata.
Kuma in Allah ya yarda wannan shiri ko kuma wannan bidiyo za mu haska ta kai tsaye a babbar a ɗaya daga cikin tashoshin wanda ake kira da Dambe World.
Eh, Dambe World nan wanda muka yi muku Wanda muka yi muku wannan program muka haska live.
Dambe World.
To wannan tasha ita ce za ta haska wannan dambe na final, za ta haska shi live.
Insha Allah.
Saboda haka in Allah da in kuka bi za ku ga wannan dambe live a can. Mu kuma bayan an gama, in Allah da za mu sa muku a cikin tashar ta Musbahu Kano YouTube kamar yadda kuke biye da mu a ciki. Ga ɗaya wato abokin aikin namu, injiniya Malam Nura Ibrahim Bebe. Malam Nura Ibrahim Bebe, me zaka ce da wato masoya? Ashe ma na juya musu abin ba daidai nake nuna musu ba, ku yi haƙuri. Eh, me zaka ce wa masoya, Malam Nura Ibrahim Bebe, da wannan kyauta da America YouTube suka turo mana shi tun daga America, suka ce gashi saboda mun kai subscribers 100 aka ba mu wannan?
To, alhamdulillah ala kulli hal. Mune wa Allah godiya da Allah ya kawo wannan rana da maga wannan rana wadda aka zo aka kawo mana wannan girmamawa.
Ta cewar mun kai subscribers 1000. To muna farin ciki, muna farin ciki, muna farin ciki, muna farin ciki. Mun gode, mun gode da viewers da kuke mana liking, kuke bibiyar mu a cikin wannan tashar ta mai albarka. Mun gode, mun gode, Allah saka da alheri.
To, Malam Nura Ibrahim Bebe, godiya muke. Wannan ƙarfafawa ku ce wallahi da ƙoƙarin ku da kuke bibiyan mu har Allah ya sa muka kai subscribers 100,000. Aka turo mana wannan sako daga America, wato kun gan shi silba ne. Kuma mun gode, ba wai don komai ba, wannan ba wani abu, record ko yanzu ka mutum ya zo ya aje a kan harkar wasan gargajiya, in Allah za a ce Malam Musbahu shi ma ya bar record. Saboda haka injiniya, a masoyanmu da kuke bibiyan mu, muna tare da ku, kuma ku ci gaba da biyo mu in Allah su yarda, dan yanzu ma aka fara. In Allah yarda, wannan ƙoƙari da kuka ga mun ya Allah ya sa aka kai mu aka ba mu wannan kyauta, don Allah da muna so gaba mu kai na miliyan 1 shi ma a zo a kuma kawo mana kyautar mu har cikin gidan wannan TV namu. Kuma mun gode, mun gode muku, Allah saka da alkhairi, Allah ƙara ƙara mana zumunci ga baki ɗaya da mu da ku inda muke ga gudanar da wannan abubuwa namu a cikin gidan wannan TV. Kar ku manta kuma muna sa rai in Allah da za mu akwai shirye-shirye da program wanda za mu yi, wato na wannan wasa na damben sarauta, wanda mun ce muku idan mutum biyu sun rage, in Allah da za mu yi muku program, za ku ba ku dama ku dinga ku ƙara bugo waya kamar yadda kuka yi a wancan. So insha Allah rabbi za mu ƙara wannan shiri, kuma za mu ƙara sanar da ku ran da muka tsayar kafin dai a final za mu yi. Kuma in Allah da za mu ƙara sanar da ku cewa ga lokacin da za mu yi, wanda insha Allah rabbi da lambar waya da za mu kirawo in Allah ya so yarda. To a gurguje a nan nake cewa zan bar ku ku huta. Injiniya, me za ka ce a ƙarshe?
To, ni dai abin da zan ce, ba abin da zan ce sai dai ƙara godiya da masoya kan wannan ƙwarin gwiwa, ƙarfa mana gwiwa da suke yi na bibiyar kayayyakinmu. Muna godiya, muna godiya, Allah ƙara zumunci.
To godiya muke yi. Malam Nura, kai ma a ƙarshe me za ka ce?
Alhamdulillah ala kulli hal. Mune wa magoya bayan mu wanda suke bibiyan mu a wannan tasha mai albarka, mune musu fatan alheri. Allah ya taimake mu, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya a ƙasar mu Najeriya.
Amin.
Da wannan amfanin gona da za a yi, Allah sa ya yabanya, Allah ya sa albarka a ciki.
To amin, mun gode. Masu kallon mu, kar ku manta dai kamar yadda muke ƙara gaya muku, muna sai da shaddodi, muna sai da takalma, muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da maganin ulcer. Idan Allah ya soya da malam, in kana da ulcer, in dai ba ta mutuwa ba ce, da ikon Allah kai mana magana. In Allah da za ka karɓi maganin mu, kuma maganin mu in Allah da roba sa ₦10,000 ne. In Allah da za ka ji daɗin wannan magani, kuma in Allah da za ka rabu da ulcer in dai ba ta ajali ba ce, da ikon Allah. Kuma maganin mu za mu ƙara muku bayani yadda ake shansa. Ana shansa da madara, na ƙarshen kuma za ka sha shi da man shanu. Yau ƙwaya uku ne a ƙarshe wanda zaka zuba shi a cikin tsakiyar man shanu ka sha. Muna muku fatan alkhairi. In Allah da wanda ya kira mu yake buƙata ma ƙara masa cikakken ƙarin bayani. Mun gode, mun gode, mun gode. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube da wannan kyauta da aka ba mu. Mun gode.
Injiniya Jamil Inuwa Malam Fashi.
Godiya muke. Alhamdulillah. Anya ba za mu fasa shi ba.